Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga wani sabon USDT platform ɗin shi ma, wanda da ka shiga cikin registration link ɗin, ko in ce ka taɓa link ɗin daga cikin description, so zai kawo ka wato wannan pejin. So yanda dai aka saba, shi ma a nan mutum zai sa email ɗinsa, sai mutum ya sa password a nan, sai mutum ya maimaita password, sai mutum ya yi creating na transaction password, nan kuma referral code ne, sai ya bar shi. Nan kuma sai mutum ya sa phone number ɗinsa, kawai sai mutum ya taɓa nan inda aka rubuta "register now". So da ka shigar da waɗannan detail ɗin ka rubuta shi kenan, ka yi register, zai buɗe ma success. So ni na riga na yi register, zan taɓa inda aka rubuta "log in now" ɗin nan, ga shi nan a ƙasa kuma wajen downloading na application. So na taɓa log in now. So ga shi nan kun ga ga email ɗina nan, ga password ɗina a nan already, kawai zan taɓa inda aka rubuta "log in now". So ga shi nan na taɓa, ya tafi login successful. So ya kawo mu wannan announcement ɗin, ga shi nan an rubuta "The latest USDT investment website, sign up to get 10 USDT, make money easily with mobile phones." Wato kana yin register za su baka $10, kuma hanya ce mai sauƙi da za ka samu kuɗi da mobile phone, abin da suke nufi kenan. So na taɓa wannan sure ɗin nan, so za ku ga a kan screen ɗin ga wajen recharging, ga wajen withdraw, ga wajen company profile, ga wajen rules. So mutum zai iya shiga duk ya karanta. Sai kuma a ƙasa za ku ga ga wajen downloading application, sai kuma VIP, VIP, za ku ga ga VIP wannan a buɗe. Sai waɗannan kuma za mu ɗan taɓa su kamar yadda kuke gani, wajen team da wajen VIP da kuma wajen profile. So wajen team kana shiga daman shine inda za ka tarar da wato wannan na farkon shine invitation code ɗinka, wannan kuma invitation link, su ake kwafa a je a inviting na mutane. In ka yi inviting na mutane suka yi register, za ka samu rebate. So za ku ga akwai team team da suke da shi, akwai team A, team B, team C, wanda ga su nan a ƙasa, wanda duk wanda ka yi inviting za ka samu wato reward a ƙarƙashin su. Sai wajen VIP, shi kuma wajen VIP in ka shiga, so a nan ne za ka ga VIPs VIPs ɗin da suke a cikin wato platform ɗin, sai ka zaɓi wanda kake so. Kamar wannan na farkon da za ku ga wanda nake a kai, ga shi nan current VIP na, za ku ga VIP 1 ne, ana yin task guda biyar a cikinsa, sannan kowane task mutum zai samu 0.24 USDT. So in ka haɗa gaba ɗaya zai zama 1.20 mutum zai samu a wata, kuma mutum zai samu 36. So ga shi nan VIP 1 kenan. So ga sauran VIP VIP ɗin nan su ma duk za ku ga ga tsare-tsaren su nan, su duk yawanci task task guda biyar ne, sai dai abin da mutum zai sa da kuma abin da mutum zai samu shine ya bambanta. So duk dai gashi nan, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Wajen mine kuma kana taɓa za ka ga shine za ka ga amount ɗinka da sauran abubuwa kamar su wajen recharge, withdraw, set up da dai sauransu. So za ku ga balance ɗina wanda za ku ga yanzu 20 ne, kana yin register za su baka $10, in ka ƙara $10 ya zama 20, so shine za ka iya yin wato activating na VIP 1 wanda already yanzu a shi nake. So bayan mutum ya zo yana so zai yi recharging, so zai iya shiga ko ta home ko ta nan, kana taɓa nan kamar nan gurin wajen recharging ɗin nan, da ka taɓa zai nuna ma haka. So zai baka wallet address, sai ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo USDT ɗinka wanda kake so ka sa TRC20. Da ka turo sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta confirm kamar haka, kana taɓawa za ka ga ya tafi submit successful. So in dai har ka turo ka taɓa wannan, so sai ka yo back. So kana yo back za ka ga amount ɗinka ya haɗe da wanda kake da shi. So haka ake. So sai kuma wajen task, bari mu shiga wajen home ɗin nan, sai mu shiga wajen task ɗin ta wajen home. So sabida zai fi, gashi nan na taɓa home. So za ku ga ga VIP wannan a buɗe, wannan na farkon kenan, to shi zan taɓa yanzu, gashi nan VIP 1. So bayan na taɓa shi ya buɗe min kamar haka. So ga su nan daman kun ga mun gano task guda biyar ne, to za mu taɓa kowanne a hankali a hankali. Gashi nan na taɓa na farko ya tafi, so ya kawo mu nan, sai mu taɓa submit. So bayan mun taɓa submit sai mu koma back. Yawwa, gashi nan na gama yin task ɗina, na yi guda biyar. So yanzu zan taɓa mine ɗin nan, sai mu dawo nan. So za ku ga a nan haka ina da wata 1.2 wacce ita ce withdrawable balance ɗina kenan, wato ita ce revenue ɗinmu na yau, wanda yanzu za mu shiga wajen withdraw ɗin nan, sai mu shiga mu withdraw ɗinta.
So gashi nan na taɓa wajen withdraw. So sun ce mai binding na wallet address, gashi nan na taɓa. So zan taɓa add withdrawal method, shi ma na taɓa shi. So za mu je mu kwafo USDT TRC20 wallet address, sai mu sa a nan a ƙasa, sai mu sa password, kawai sai mu taɓa submit. Gashi nan na kwafo USDT TRC20 na sa password ɗina na transaction. So na taɓa wajen submit, gashi nan ya tafi success. To yanzu na riga na yi binding na wallet address ɗina kenan. So bari na yo back. So gashi nan na yo back, ya fito gaba ɗaya. Zan ƙara koma wajen withdraw ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So a nan haka zan sa amount ɗina, a nan zan sa password, kawai sai na taɓa withdraw. Sa amount, na sa password. So gashi nan na taɓa withdraw, gashi nan ya tafi submitted successful. So yanzu mun riga mun yi withdraw, sai mu ɗan jira idan withdraw ɗin ya wannan, sai mu ci gaba. Yawwa, ga message nan ya shigo, bari mu shiga mu duba mu gani. Yawwa, na Binance ne. So gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan 1.2 ɗin nan gashi nan har ta sauka a cikin Binance ɗinmu. Gashi nan, "Your deposit of 1.2 USDT is now available in your Binance account." So kun ga gashi nan ba wani ɓata lokaci, shi ma har ya riga ya sauka wannan 1.2 ɗin. So haka ake registration da task da recharging da kuma withdraw a wannan sabon platform. So waɗanda suke da ra'ayi za su iya gwadawa. Mun gode.